Idan gari su ne ciki ko waje, ane maka kallon biri ka nemi su na
To a Malam Rabiu, ga ka a garin ku na Rikadawa, ko da zan ce mahaifarka, kuma ka zo wajen taron ƙaddamar da masallaci da aka yi a wannan gari a wannan rana. Me za ka bayyana dangane da wannan gayyata da aka yi maka, kuma gashi nan ka halatta?
Gaskiya babu abin da ya wuce yake zukatanmu face farin ciki. Hakika wannan abu ne na farin ciki, ba don komai ba, in ka duba masallaci mai makamancin irin wannan a wannan gari na Rikada, kuma ka duba irin al'ummar da suka zo daga garuruwa daban-daban don su halarci wannan kaddamarwa, wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne ga al'ummar Rikadawa baki ɗayanmu. Muna matuƙar farin ciki, mun kuma ji daɗi, muna kuma godiya ga dukkanin wanda ya samu dama ya halarci wannan taro. Gaskiya ba mu da abin da za mu ce illa godiya. Kamar yadda ka gani dai, za ga ba mu da abin da ke fuskokinmu illa farin ciki. Kowa ka gani al'umma wannan gari za ga cikin fara'a ake, cikin jin daɗi ake, saboda ganin wannan ƙaddamarwa da ake a wannan gari masallaci. Wani bai taɓa zuwa garin Rikadawa ba, amma ta dalilin masallacin nan sai gashi Allah ya kawo shi. Wani 'yan sanarwar da aka riƙa bayarwa cewa za a yi, a sannan ya ji ya so izo, bai samu dama zuwa ba. To da wannan ya zo, da wannan ma bai samu damar zuwa ba, muna musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
To ganin kasancewar ka ce mutane sun ji sanarwa sun zo, to ban sani ba, kai din ma za a ce yanzu in ba dan albarkacin wannan buɗe masallacin ba, yaushe rabonka da garin?
A ni yayi ai ko da shi ina garin nan ai. Duk wani abu da ke faruwa a garin nan da ni ake yin sa.
To ganin
ko biki ko suna ko daurin aure, ballantane a ce karamar sallah ko babbar sallah, eh, haka kawai ma ina busan iska in leko in zo a gaisa kawai in juya in tafiya ta. Ai ba za ka zauna kuma kana da al'umma, to kai waye kai ka ƙyale jama'a ka nan ka tafi can kana ta gararan ba a bariki, ai ba zai yiwu ba.
To da ka zo da wannan magana ta barikin, a dama kai asalin dan wannan gari ne, kuma yanzu gashi wani lamari a matsayinka na dan fim ya tashi na addini, sai gashi ka zo wannan gari. Wani ba zai zama abin mamaki ba a ce a matsayinka na dan wasan kwaikwayo gashi wani lamari na addini ya tashi an ganka a wurin?
Ah, to dan wasan kwaikwayo arne ne? Dan wasan kwaikwayo ba ne har yanzu dai ko a shirin ai ana ganin muna sallah, ana jin kuma muna yin salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in wani yayi muna cikawa. To shikenan kuma da an gani na zo masallaci har abin mamaki ne.
Babu wani ƙalubale dangane da zuwan kaɗin nan da kai, ganin kana wasan kwaikwayo kuma ya gashi an ganka a wajen kaddamar da
Kalubale kai ma dai ka gani da bakinka. Ni a kullun na zo, ko ba kaddamar da masallaci ba, a kullun na zo da kaga haka ɗin nan ana taruwa, haka ake. Duk sanda na shigo garin nan haka nake tara jama'an nan, a yawata, ai wasa, ai dariya, ai hira, mu shiga sako sako, a kai da ƴan uwa, ai hutu, shikenan a juya a wuce.
Masha Allah.
Haka abun yake ai.
To wani fata kake da shi ga al'ummar da suke kula da masallacin da kuma yadda za a ci gaba da gudanar da shi?
Eh, gaskiya mutane ne masu jajircewa. Dama kusan jajircewar tasu ta kawo ga inda ake a yanzu. Wannan mu mun san sanda muka taso a garin nan akwai masallaci a can a tsakiyar gari, sannan matasa muka dawo nan gefen gari ana muna sallah, har dai a hankali jajircewar ta sa aka bunƙasa shi. Masallacin tun na gefen garin ɗan ƙaramin ne ya bunƙasa, aka yi makaranta, aka yi wa, aka ci gaba da koyarwa, aka ci gaba da koyar da aikin addini, ana karatuttuka, ana sallah da wasu abubuwa. Wannan abin ya sanya aka kawo iwar haka. To ni bana haufi waɗannan al'umma da suke kula da masallacin nan, dama sun yi ɗan ƙaramin masallaci an mai da shi ma babba, ina ga wannan an baka masallaci wannan mai wannan girman. Ai dama abin da gurin dama a nan ne zuciyar take ta tahowa, irin wannan ake so a samu. To gashi ya samu. Kaga kenan babu abin da ya wuce illa shi ma a ci gaba da faɗaɗa shi da makarantu da karatuttuka a cikin masallaci domin a raya masallacin.
Na'am. To ganin kasancewar kamar akwai abubuwan da har yanzu ba a kammala ba na wannan masallacin. A matsayin
ka da kake Rabi'u Rikadawa, wace gudunmawa za ka kawo
ko kuma za ka kawo a bayar domin kammala wasu abubuwa da
A gudunmawa ai ba sai ka ce me zan bayar ba, gari na ne. Sai kuma sai ka tambaye ni me nayi ba. Ko ba haka ba? Wannan ba sai an ce ma ga abin da aka yi ba a baya ko kuma ga me za a yi a nan gaba. Ko ba haka ba ne? Yawa, to wannan kuma wani abu ne na daban.
To madalla. To Allah ya taimaka.
Mun gode.
Baba ɗan Audu idan gari su ne cikin
To Rabi'u Rikadawa kenan ba.
Kaga injiniya.
Baba ɗan Audu idan gari su ne ciki ko waje, ane maka kallon Ba a shiga daji ba kwari. Duk da matsayin direba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna gode wa Allah da yake ba mu gagaruman nasara ga wannan cibiya mai albarka ta Darul Waraka, ta yadda muke ba da magani a kaso 100 cikin kaso 100 80 suke sha suke yaba kuma suke warkewa, musamman ma abin da ya shafi case na al'aura. Kaga gaban ka da yana da girma amma ya kankance ya koma ƙarami kamar na yaro. To wannan me yake haifar da wannan lalura ne? Abubuwa guda uku zuwa huɗu su suke haifar da wannan masail ne. Abu na farko akwai abin da ya shafi masturbation, ma'ana istimna'i. Wannan shine wanda ake wasa da al'aura mutum don ya biya kansa buƙata, ta yadda mutum ko da ya yi aure zaka ga ba zai iya gamsar da iyalinsa ba saboda al'aurar tasa, misali jijiyoyin al'aurarsa sun sake. Sannan kuma ta yadda za ka ga mutum kwayakwayensa ko rayukan halittarsa sun samu matsala, sai ka ji likita ya ce mutum ba zai ma iya yiwa ba saboda abin da ya shafi ya wahalar da gabansa, maniyinsa ya fita ya tafi wani gurbi. Wannan shine kashi na farko kenan. Abu na biyu kuma akwai abin da ya shafi gonorrhea ko toilet infection, sanyin mara, sanyi da yake irin fitar da farin ruwa ko zafin fitsari, shi ma yakan sa gaban ɗa namiji ya koma ƙarami kamar na yaro. Abu na uku kuma akwai abin da ya shafi masail na basir. To wai ka san basir shi ma yakan sa mutum ya ji baya sha'awar iyalinsa, yakan riƙe jijiyoyin al'aura ta yadda mutum kwata-kwata zaka ga baya sha'awar iyalinsa, ta yadda mutum zaka ga misali da zarar yana mu'amala da iyalinsa za ga ba shi da wani kuzari kwata-kwata. Abu na huɗu kuma akwai abin da ya shafi masail na ciwo, ma'ana na ciwon diabetes. Elda su wannan abin ya fi faruwa da su, masail na diabetes, ciwon shuga da kake gani. Kaga wannan ciwon shuga shi ma yakan ja gaban ɗa namiji ya kasance baya yi da wani kuzari, yakan riƙe kuzari na ɗa namiji. Kaga mutum gashi yana son iyalinsa amma za ga ba shi da wani kuzari. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne da yake haifar da masail ta yadda ko da aurenku kana biya mata buƙata na dukiya da wasu abubuwa, in dai baka iya gamsar da ita, to wallahi talla ina mai tabbatar ma auren zai iya samun matsala. To da izinin Allah wannan cibiya ta yi nazari ta fitar da wasu sahihan magani da suke tasiri akan wannan masail. Kaga wannan shi maganin yana tasiri akan masail sperm booster ne. Ko da kwayakwayan halittarka ko rayukan halittarka sun samu matsala, ko da ka je a ce ma ai ba za ka iya haihuwa, to da izinin Allah wannan magani yana tasiri akan wannan masail. Wannan shi kuma ka gan shi nan antibiotic ne wanda yake tasiri akan masail, ko da jijiyoyin al'aurarka sun sake, to da izinin Allah shi wannan zai warwarar da shi kuma zai ƙara gaban ƙarfi da girmansa insha Allah. Wannan shi kuma na tola infection gonorrhea ne da yake tasiri akan masail din tare da na ƙasan, to su suke tasiri wajen wannan masail din. To da izinin Allah duk wanda yake fama da wannan masail din, in dai kai amfani da wannan maganin mu insha Allah za a sha za a warke. Sannan abu na ƙarshe, muna sanar da 'yan uwa cewa za su ga mun koma Darul Waraka cikin yardar Allah, mun koma suna Darul Waraka, mun bar Darul Shifa. Sakamakon gwamnatin tarayya ta Najeriya ta yi mana rijista da wannan sunan na Darul Waraka. Sannan da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniya za mu tura ma da wannan magani. In dai ka turo da kuɗinka cikin amana, za mu tura ma da wannan magani cikin amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.